الأولين، وصلى على سيدنا محمد في الآخرين، وصلى على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, muka zo za mu ci gaba da wannan karatu namu mai albarka a wannan wuri mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, wanda ke ban gushe ba kullum za mu fara karatun nan aka roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu wato dama da ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ilimi, amfanin ilimi aiki da shi. In aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum alkhairi da tanadi babba a ranar gobe kiyama. Aka yi ilimi ba aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum wabali, ya zama masa mummunan tanadi ranar gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta hadisi yana cewa alqur'anu hujjatun laka aw alayka. Qur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja a kanka. Hujja gare ka idan ka aiki da shi, hujja a kanka idan baka aiki da shi ba. Kuma shi yana daga samara da fa'ida ta yin aiki da abin da aka karanta. Idan mutum ya yi aiki da abin da ya sani, sai Allah ya buɗo masa sanin abin da bai sani ba. Man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Wanda duk ya aiki da abin da ya sani, sai Allah ya gadan masa da ilimin abin da bai sani ba. Wa man lam ya'mal bima amila taha fi ma ya'lam. Wanda kuma bai aiki da wanda ya sani abin da ya sani ba, sai ya gigice a cikin wanda ya sanin. Ana tafiya ana tafiya, sai a wayi gari ma ka ji da shi da jahili ma duk ne, ka ji ma ba abin da ya sani. Allah ya kare mu. Alhamdulillah, yau muna 5 ga watan Zulqa'adati, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan Mai shekarar miladiya 2025. Karatunmu na wancan sati ka biyu da suka wuce da muka taso na fiqhu, muna cikin wato mun taso daga sabon babi ne, mun shiga babi da malami mana akan auqatis salat wa asma'iha, wato lokutan sallolin nan guda biyar da kuma sunayen sallolin yanda ake ambaton su. Mun taso daga farkon babi, mun yi malam ya gaya mana cewar sallar asuba, ya fara da sallar asuba. Sallar asuba ya ce ita ce salatul wusta a wajen mutanen Madina, wanda ita ce kuma ana ambatanta da salatul fajri. Yace farkon lokacin ta shine kecewar alfijir wanda yake bijirowa mai haske a can ƙarshen gabas, yana tafiya ya tafi alƙibla har izuwa bayan alƙibla, ma'ana ya tafi ya miƙa har ya ƙasa kamar zai faɗi, kuma ya ɗago ya cika sasanni. Wannan shine lokacin sallar asuba na farko. Yace lokacin sallar asuba na ƙarshe shine faifayewa wacce take mabayyani, wacce take inda mutum idan ya sallama daga wannan faifayewar, irin faifayewa ce ta gari ya gama haske, ya fito gari ya yi sha ya gama yin haske, wanda da mutum ya yi sallama daga wannan faifayewa to kaskon rana kuma zai fara ɗagowa. Wannan shine ƙarshen lokacin sallar asuba. Farkon lokacin sallar asuba shine kamar yadda ya gaya mana kecewar alfijir. Ƙarshen sallar asuba shine wato faifayewa wadda take mabayyani, wacce da mutum yayi sallama daga sallah kaskon rana zai taso. Yace to abin da ke tsakanin waɗannan guda biyu to lokaci ne mai yalwa na sallar asuba, amma abin da aka fi so a yi sallar asuba a farkon lokacinta. Yace mana sallar azhar ita kuma wato tana farawa ne lokacin da rana ta gusa daga tsakiyar sama har inuwa ta haɗu a cikin ƙaruwa, inuwa ta ƙaru, wanda shine zillin zawali kamar yadda na yi bayani a wancan zama namu. Yace amma ita sallar azhar ana son a jinkirta ta a lokacin bazara har izuwa inuwar kowane abu, wato rubu'in wannan inuwar abin ta ƙaru. Ma'ana rubu'i shine kashi 1 cikin 4. Idan mutum tsawon inuwarsa taku 12 ne, to bayan lokacin yayi na sallar azhar ana so a jinkirta ta a lokacin bazara har inuwan nan bayan taku 12 ta ƙaru da rubu'in taku 12. Rubu'in taku 12, kashi ɗaya daga cikin huɗu na taku 12, kaga taku 3 ya ƙaru kenan akai. Bayan zilli, bayan inuwan nan wadda take rana take gusawa a kansa, shine wanda ake cewa zillin zawali. Yace wani ƙaunin kuma an ce ana so ne A masallatai ai wannan jinkirin a masallatai ne kawai ake so a jinkiri saboda mutane su zo su samu sallah. Amma mutum in shi kadai ne zai sallah asuba, ai sallar azhar, to farkon lokaci shine yafi gare shi. Amma kuma ya ce wani kaulin an ce wato a tsananin zafi shi kansa mutum din shi kadai ana so ya sanya da sallar azhar, ko da shi kadai ne ya sanya da azhar. Saboda me? Saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku sanyaya da sallah saboda tsananin zafi yana daga hucin jahannama. Yace to wannan ya faɗa mana malam a farkon lokacin sallah. Yace ƙarshen lokacin sallah azhar kuma, ƙarshen lokacin sallah azhar shine kowane abu na inuwar abin nan ya zama irinsa. Misali in takun inuwarka game da na faɗa ɗazu 12 ne, to ya zama ƙarshen lokacin sallah azhar ya zama taku 12 nan ya dawo sau biyu, kaga taku 24 kenan. To in aka yi wannan shine an kai ƙarshen lokacin sallah azhar, bayan fa an fitar da zillin zawali, bayan wato zilli na nisfin nahari ya fitar da shi, to sannan za a fitar da wannan. Malam wannan a nan muka tsaya a karatunmu na wancan zaman. Na yi ƙoƙari na yi bayani sosai, ba sai mun koma ƙara yin bayani ba, illa iyaka abin da zan ɗan ƙara a kai, abin da ya jawo malamai ake saɓanin cewar sallar azhar a jinkirta ta ko kuma masallatai ne kawai jinkirta, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa abridu bis salati fa inna shiddatal harri min fa'i jahannama, ku sanya da sallah saboda tsananin zafi yana daga hucin jahannama. To sai malamai suke saɓani a nan, wasu suke ganin manzo Allah ya ce a sanya da sallah ne saboda zafi, ashe a lokacin zafi kawai ake so a sanyaya, idan ba lokacin zafi ba a yi ta ita ma a farkon lokacin. To amma yawa daga malamai sun tafi akan cewar a'a, faɗin manzo Allah da ya ce a sanyaya da sallah azhar bai tsaya a lokacin zafi kawai ba, ya haɗo har lokacin sanyi. Suka ce me yasa? Hujja guda biyu. Abu guda biyu shine faɗin manzo Allah da ya ce abridu bis salati fa inna shiddatal har min fa'i jahannama, ku sanya da sallah saboda tsananin zafi daga hucin jahannama ne. Akwai inda kuma ya ce kawai a sanyaya da sallah, bai ce tsananin zafi daga jahannama kenan ba. Kaga ashe ko ba lokacin zafi ba za a sanyaya. Abu na biyu da ya fi wannan, suka ce kuma aikin manzo Allah shi ya nuna cewar za a sanyaya da sallah azhar ko da ba lokacin zafi ba. Saboda me? Saboda aikin manzo Allah ya gudana sallah azhar yana jinkirta ta. Yawa daman ta irin wannan malamai suke fitar da hukunce-hukunce ta cewar ga faɗi nassi na alƙur'ani gashi ya faɗi kaza, ko nassi na hadisi manzo Allah ya faɗi kaza. To ba da an ga nassi a Qur'ani ya faɗi kaza ko nassi a hadisi manzo Allah ya faɗi kaza shikenan a tsaya wannan hukunci ba, sai aikin annabi kuma ya zo ya fassara wannan aikin. Idan aikin manzo Allah shi zai fassara wannan maganar ta Qur'ani ce ko ta hadisin ce da ya faɗa, domin dole aikinsa da faɗinsa ba za su rabu ba. In kaga sun rabu akwai wani dalili, malamai za su fita maka. Amma manzo Allah ya faɗi kaza, ya zo ya aikata kuma saɓan, to dole za a duba a gani. In aikinsa kuma ya faɗi kaza ya zo aiki, to shikenan abu ya haɗu, aiki da faɗinsa ya haɗu, shikenan. To wannan aikin nasa da yawaita jinkirta sallah azhar sai nuna malamai suka ce a to ai ko ba a lokacin zafi ba za a jinkirta da sallah azhar. A nan karatun a nan muka tsaya, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Malai ce wa awwal waqtil asri, ya ce kaga farkon lokacin sallar la'asar, ya ce akhiru waqtil zuhri, shine ƙarshen lokacin azhar. Daman ya gaya mana, yanzu ma na gama faɗa, ya ce mana ƙarshen lokacin azhar shine inuwar kowane abu ta zama irinsa. In inuwar ka taku 6 ne, to inuwar ka ta dawo taku 12, to ƙarshen lokacin azhar kenan. Lokacin azhar din yana zuwa ƙarshe, to kuma shine farkon lokacin la'asar. Lokacin la'asar daman azhar da la'asar sun haɗa lokaci guda, isha da magariba, magariba da isha su ma sun haɗa, suna haɗuwa a lokaci. Shi yasa wa'annan biyun da wa'ancan biyun su ne ma ake musu taqdimi, taqdimul, su ne ake musu jam'i, kai jam'u taqdim ko jam'u ta'khir ko jam'u suri. Azhar da la'asar ake musu haka nan, magariba da isha su ake jam'i. Amma ba a yin jam'i a haɗa asuba da azhar a yi musu jami'a, saboda lokacin su akwai nisa tsakanin su, ko isha da asuba duk akwai, ba su haɗa lokaci tare da wannan da wannan ba. Wayannan su suka haɗa lokaci, su ake musu wannan jami'in. To yi ne ce maka farkon lokacin asar shine ƙarshen lokacin azhar. Wa akhiruhu, to ba sai ya tsaya yi maka wani bayani ba, tunda can ya gaya maka ƙarshen lokacin azhar, to ka ɗauko duk bayanin da aka yi a can baya na ƙarshen lokacin azhar shine farkon lokacin la'asar. Wa akhiruhu, ya ce ƙarshen lokacin la'asar kuma an yasira zillu kulli shay'in mislaihi, shine inuwar kowane abu ta zama irinsa guda biyu, irinsa guda biyu. Can inuwar abu ta zama irinsa, Guda ɗaya. Wannan kuma inuwa abu ta zama irinsa guda biyu, ba'da zilli nisfin nahari. Shi ma fa yana gaya maka sai bayan an fitar da waccan zillin zawalin, wanda duk na yi bayanin sa a wancan zama namu na fitar da kowane watannin nan na shekara ta shamsiya, kowane wata yana da takun sa. Bayan an fitar da wannan takun, to sannan kuma za a zo a fitar da takun na lokacin sallah na kowane wata da irin takunsa. Wakila, malam ya ce wani kaulin kuma aka ce idza staqbalta shamsa, idan ka fuskanci rana, bi wajhika, da fuskarka, wa anta qa'imun, kana tsaye daidai, gairu muna kisir ra'asaka, baka sunkuyi da kanka ba, wala muda adi'in lahu, wala kuma baka ƙara yin ƙasa da shi ba. Faɗin malam, wato munakkis, nakasu ayi, wato an aka ce an nakasa abu, an yi ƙasa da shi kenan. In aka ce an yi muda adi da abu, shi ma an yi ƙasa da shi kenan. To tunda ya kawo wayannan kalmomi mutaradifai guda biyu, sai malamai suka ce to abin da yake nufi gairu munakkisir ra'asaka, baka sunkuyi da kanka ba, wala muda adi'in lahu, wala idan ka ma baka sunkuyi da ƙwaye idan ka ba. Domin zaka iya tsayawa baka sunkuyi da kanka ba, amma ƙwaye idan ka kai ƙasa da ita. To duk ba a so duk biyun su zama sun kalli waje ɗaya. Ka tsaya ka haka, kuma idan ka ma kai ya ƙasa. Shi yasa ya haɗa muna kisuru da muda adiyu, da kan da ƙwaye idan. Fa in nazarta ila shams, to idan ka tsaya a irin wannan daidaituwar, ka tsaya daidai ka kalli rana, baka sunkuyi da kanka ba, baka sunkuyi da idan ka ba. Fa in nazarta ila shamsi, idan ka duba a wannan baka daga ƙwayar idan ba, baka daga kan ba, sai kuma ka ga rana gata bi basarika, da ganin ka ka ganta, faqad dakhala alwaqt, to lokacin sallar asar ya shiga. Wannan wani abu ya baka da kai ma zaka iya jarraba da kanka ka san lokacin la'asar. In baka iya wancan na taku take take da waye ba, ka zo kawai azhar ta riga ta zo ƙarshen lokacinta, to ka tsaya ka kalli yamma, domin nan ne rana ta riga ta to. Ka tsaya ka kalli rana, in ka kalle ta baka daga kanka, baka yi haka da kanka ba, baka kuma haka da ƙwayar idon ka ba, to in ka kalli rana ta hau idon ka, to lokacin sallar la'asar ya shiga. Wa illam taraha bi basarika, idan baka ganta da idon ka ba, falan yadkhulu lokaci, lokaci bai shiga ba. Wa in nazalat an basirika, in kuma ranar ta sako ga idonka, baka ma daga idan ya daidaita da kan ba, kawai ta sako idonka, faqad tamakkana dukhulul waqti, ce tabbatar cigan lokacin ma ya shiga. Wallazi wasafa Malikum rahimahullahu, malai ya ce amma abin da Imam Malik ya sufanta na cewar shigar lokaci, annal waqta fiha, cewar lokaci a cikin sallar la'asar, malam tasfarra shamsu, kawai mutukar rana ba ta irin jajaja ta yar an yar anan nan ba za ta je ta faɗi, to duk lokacin la'asar ne. Ma'ana abin da Imam yake nufi a nan, duk lokacin la'asar ne, lokaci ne na farkon lokacin, lokaci ne na ada'i, ba lokaci ne na ƙaba'i ba. Mutukar dai rana ba ta fasfasa ba tun daga lokacin azahar ya je ƙarshe, to daga wannan lokacin duk lokacin la'asar ne har rana ta fara ja za ta faɗi, to wannan an fita daga cikin lokacin sallar la'asar, lokaci muhtari, abin da imami yake nufi kenan. Wa waqtil magharibi, malai ce lokacin magariba kuma, wa hiya salatu shahidi, ita ake ce mata salatu shahidi, sallar wai wanda yake zaune a gida. Me yasa aka ce mata salatu shahidi? Shine ce ya anil hadira, ya'ani yana nufin sallah ta mahalarci, ya'ani yana nufin annal musafira, cewar matafiyi, la ya kasuruha, ita ba a yi mata kasaru. Domin sallolin nan guda biyar, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, salloli guda biyu a ciki ba a yi musu kasaru. Sallar asuba ba a yi mata kasaru, sallar magariba ma ba a yi mata kasaru. To shi sa ya tambaci sallar magariba salatu shahidi, zamana ya'ani annal musafir, cewar matafi, la ya kasuruha, ba ya mata kasaru, ba ya sallar magariba kasaru. Wa yusalliha ka salatul habiri, zai sallace ta kamar sallar mai zaman gida, yadda take lokacin ta nan haka za a yi ta, kuma yadda take raka'a uku haka nan za a yi ta a kowane hali ake, a halin tafiya ake ko a wani hali, haka za a yi ta. Fa waqtuha, ya ce to lokacin ta gurubu shamsi, faduwar rana. Da rana ta faɗi kawai sallar magriba ta yi. Fa idza tawarat bil hijabi, idan ta buya, ta buya, tawarat, ta buya, bil hijabi, a wato shamaki, wajabatis salatu, sallah ta wajaba. La tu'akhiru, kuma ba a jinkirta sallar magriba. Wa laysa laha illa waqtun wahid, ba ta da wani lokaci sai lokaci guda ɗaya. La tu'akhiru anhu, ba a jinkirta ta ga barin wannan lokacin. Sallar magriba lokaci ɗaya ne da ita. Me ya hujja akan wannan? Me yasa malai faɗi wannan? Saboda abin da ya inganta, mun yi wannan karatun a Bulugul Maram. Malaika Jibril ya zo zai nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokutan sallar nan gaba ɗaya. Ya zo ran Litinin kuma ya zo masa sallallahu alaihi wasallam. Malaika Jibril ran Litinin ya zo sallar asuba ran Litinin, da malaika Jibril ya tashi zuwa, alfijir na ketowa izo suke sallar asuba da manzo Allah.
Sallar azhar rana tana zuwa tsakiyar sama, tana ɗan gusawa daga zillin zawali, mala'ika Jibril suke sallar azhar. Lokacin da lokacin azhar ya kai ƙarshen azhar, sannan inuwar komai ta zama irin tsawon mutumin, ya zo suke sallar asar. Magariba rana na faɗuwa, mala'ika Jibril ya zo suke sallar magariba. Sallar isha shafaqi na ɓuya, ya zo suke sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran Litinin. Ran Talata da mala'ika Jibril ya tashi zuwa, to da ya zo ran Talata zai zo sallah asuba, sai bai zo ba sai da gari ya gama haske, rana saura kiris ta fito, sai ya zo suke sallah asuba da manzo Allah. Sallar azhar bai zo ba sai da inuwar komai ta zama misalai irin sa biyu, sannan ya zo suke sallar azhar. Sallar la'asar sai da rana ta yi fatsa za ta je ta faɗi, sannan ya zo suke sallar la'asar. Sallar magariba rana na faɗuwa irin yadda ya zo jiya Litinin, ran Talata ma sai ya zo suke sallar magariba. Sallar isha kuma sai da shafaƙi ya gama ɓuya har sulusi na farko na dare, yanzu za mu ji lokacin sallar isha, sannan zo suke sallar isha. To a nan aka san sallolin nan kowace tana da lokaci biyu, amma man da magariba. Sallar asuba tana da lokaci biyu, da lokaci da yake na farko da lokaci ƙarshen lokaci. Sallar azhar haka, la'asar haka, magariba lokaci ɗaya ne da ita. Da rana ta faɗi a kowane lokaci kawai a yi magariba, ita ba a jinkirta ta. Shi sa a nan gashi ya faɗa, kuma ita ba a jinkirta ta saboda lokacin ta guda ɗaya ne. To shi yasa shi ma a nan kaga bai faɗa mata lokaci biyu ba, wancan biyu ya gaya masa lokaci biyu. Zamu ji ma sallar isha zai gaya mata lokaci biyu, amma ita sallar magariba lokaci ɗaya ne da ita. Wa waqti salatil atmati, malai ya ce ita kuma lokacin sallar atima. Atima, abin da ake cewa atima, tatsar nonon dabba, amma a tatsi nonon da daddare duhu ya fara yi a tatsa, shine atima. Domin a irin wannan lokacin Laraba suke yin tatsan nono dare yayi. Akwai sababin da yasa suke wannan tatsar, zan faɗa nan gaba kaɗan. Shi nake yin wannan tatsar, sannan dare yayi, wanda in kana tatsan ma wani ba zai iya ganin ka kana wannan tatsar ba, sannan shafaƙi ya ɓuya. To shine ya ce wa waqta salatul atmati, lokacin sallar atima, wa hiya salatul isha'i, ita ce sallar isha. Wa hadhal ismu, a ce da ita sallar isha wannan sunan, aula biha, shi yafi gare ta, shi yafi gare ta. Shari'a ta fi so a ambace ta da sallar isha, a daina ce mata salatul atmati. An samu saɓani na malamai, me yasa aka fi so a ce wa sallar isha salatul isha, me yasa ba a ce mata salatul atmati? Saboda hadisai da guda biyu da suka zo. Hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku bari Larabawa su rinjaye ku akan kiran sallar ku sallar isha, suna kiranta salatul atmati, salatul isha'i aula biha. Yace a ce mata sallar isha yafi. To kuma sai gashi wani hadisi kuma ya zo, dan wasu a wannan hadisin suna cewa manzo Allah ya hana. Kusan akwai hadisi ma da ya zo nuna cewa manzo Allah ya hana ma a kira sallar isha da salatul atmati. Sai kuma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa ya zo ya kawo wani magana, ya faɗi cewar sallar atima, ya faɗi salatul atmati. Nan ya hana a ce mata, kuma nan ya faɗa. To a nan daman na sha gaya mana irin wannan zama namu, manzo Allah ya hana abu a samu kuma yayi da kansa, to ya nuna wancan hanin ba na haramci ba ne. To shine malamai suka gano wancan hanin na tanzihi ne, ba na haramci ba ne, domin nasoshi su suke sa a gane hani da shari'a za ta yi, nasi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko nasi na Alqur'ani ya hana ayi abu, ko ya ce umarni, yayi umarni ayi abu, umarnin nan na wajibi ne, wajibi na fararci wanda in baka yi ba akwai azaba, ko umarnin nan na mandubi ne, ko umarnin nan ma na mustahabi ne. To duk wani nasoshi ne suke gano a gano haka. To wannan faɗin manzo Allah da ya ce kar a ambaci sallar isha da salatul ajmati, kuma shi ya faɗa, sai nuna cewar wannan hanin hani ne na tanzihi, ba haka aka so ba a ambace ta da salatul isha. To sai malamai suka gano me yasa shari'a ba ta so a ambaci salatul isha'i da salatul atmati. Suka ce saboda akwai wani lokaci da aka yi fari, an yi fari, Laraba ana cikin yunwa. To sai zamana mutum in yana so ya tatso dabbarsa ta nonon da za su sha da shi da iyalinsa, saboda masu yawan bara, masu roƙo da masu zuwa suna so a ba su abin da za su sha, to mutum yana so ya kauce wa innan, yana tsoron kai ya je ya ba da duk abinsa shi ma ya zo ya rasa, ko kuma saboda ƙwauro, saboda ruwa, sai ya bari sai gari yayi duhu, yayi dare, sai ya zo ya tatsa, ba ma wanda ya gan shi bare ya tambaye shi. To shine atimati. To sai aka ce a ai abin da ya sa manzo Allah ya hana a kirawo sallar atima da wannan, ai wannan wata ɗabi'a ce mara kyau, domin ƙwauro ba abin so ba ne a addini. Wailul lil bakhil minan nar, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ba a son rowa. To ya za a ɗauko kuma abin shari'a, kuma balantana ma sallah wanda take tana daga cikin arkanul Islam, a arkanul Islam ma mafi ƙarfi, wanda yake manzo Allah yana cewa as-salatu imaduddin, Man aqama ha faqad aqama din, wa man tarakaha ko wa man hadamaha faqad hadama din. To ya za a ɗauko wancan sunan na wata ɗabi'a mara kyau a canja da wannan sunan da shari'a ta zo mai kyau? Shi sa manzo Allah yaki ambace ta salatul atmati, ya fi so ambace ta salatul isha'i. Wannan kawai shine dalili, ba wani abu ba. To zai ce wannan sallar ta atmati, sai ce to farkon lokacinta shine ce gaibubatu shafaqi, shine ɓuyan shafaqi. Sai to me shafaqin? Sai ce wa shafaqu, abin da ake cewa shafaqi alhumratu, wannan jajaja ɗin nan, jan nan na rana, wani jajajaja banda rana ta gaba faɗuwa, wani ja albaqiyatu wanda yake wanzajje fil magariba a can mafaɗar rana, min baqaya shu'a'i shamsi, na daga wanjin kyalkyalin hasken rana ne, sai ka gan shi wani ja a can yamma ya taso. To idan wannan jan ya ɓuya babu shi gaba ɗaya, to lokacin sallar isha yayi. Wannan shi ake cewa shafa'i. Fa idza lan yabqa fil magharibi sufratu, idan ya zamana wato a mafaɗar rana ba wannan yar an yar anin, wala humratun, ba wannan jan, faqad wajaba alwaqtu, to wannan lokaci ya wajaba na sallar isha, shafa'i ya buya. Malamai suna faɗan, suna gwargwajewa domin a gwargwaje mutanen kasu wahala, suna cewa sun gwargwaje sun gani ba yadda za ta yi shafa'i ya buya bayan rana ta faɗi sai an samu awa ɗaya, sai an samu minti 60. In dai rana ta faɗi, yanzu misali a ce magariba tana yi ƙarfe 6 daidai rana ta faɗi, to insha Allahu ƙarfe 7 daidai shafa'i ya buya. Wannan kawai shafa'i ya buya, lokacin sallar isha ya shigo. Amma ba yadda za ta yi shafa'i ya buya ba a samu minti 60 tsakanin magariba da isha ba, ba zai yi ba. Eh, sai ce wala yunzaru, kan mutum ya ce zai tsaya duba ilal bayabi, zuwa wani haske hasken nan fil magariba a bayan rana, domin bayan shafa'i ya buya za ga wani haske haske a can magaribi, can mafaɗar rana. Fa zalika laha waqtun, to wannan lokaci ne na sallar isha, ila sulusul laili, har izuwa kashi ɗaya daga cikin kashi uku na dare, mimman yuridu ta'khiruha, ga wanda yake so ya jinkirta ta. Ma'ana kaga ƙarshen lokacin ta kenan zuwa sulusul lailil awwal, sulusul awwali min al-laili, sulusi na farko na dare. Shi kuma wato sulusi abin da ake faɗa kashi ɗaya cikin uku, shine ka raba dare kashi uku, to zuwa kashi ɗaya. Abin da ake cewa dare, daga faɗuwar rana dare ya shigo, rana na faɗuwa dare ya shigo. Misali kamar a ce rana tana faɗuwa ƙarfe 6, alfijir kuma yana ketowa ƙarfe 6 na safe, kaga awa 12 kenan. Rana da ta faɗi ƙarfe 6 dare ya shigo, dare ba zai fita ba sai alfijir ya keto. Misali na bayar, misali in ka ɗauka ƙarfe 6 rana ta faɗi, ƙarfe 6 alfijir ko ƙarfe 5 alfijir ya keto, kaga ana da awa 11. To wannan awa 11 ita za ka raba kashi uku, kaga kusan za ka samu wajen awa 3 da wajen minti 40, ko awa 3 da wajen minti, domin bai kai awa 4 ba, ko awa 3 da wajen minti 50. To duk da rana ta faɗi aka samu awa 3 da minti 50, to ƙarshen lokacin sallar isha kenan. Kamar misali a ce yanzu ƙarfe 6 rana tana faɗuwa, to duk da aka ce 7, 8, 9 da minti 50, duk lokacin sallar isha ne. Har 9 da minti 50, to 9 da minti 50 da tayi, to sallar isha lokacin ta na ƙarshe kenan. Tana gusawa 10 ta yi, to shikenan sallar isha kuma ta fita. Eh, ta fita, ka ba da ita a wani lokacin ta, ba a lokacin ada'i ba, sai da lokacin qada'i. Yawa, abin da malai yake nufi kenan shine ya ce ga wanda yake so ya jinkirta ta da shugulin, saboda wani shuguli, au uzurin, ko wani uzuri. Wal mubadaratu biha, ya ce amman ayi gaggawa da ita aula, shi yafi. Amma ya ce wala ba'sa, ba laifi, an yi akharha, a jinkirta sallar isha, an yi akharha ahlul masajidi, ma'abota masallatai su jinkirta da sallar isha kalilan kaɗan, lijtima'in nasu, saboda tattaruwan mutane, saboda haɗuwar mutane ana so a jinkirta da sallar isha. To ba ko ba da ma masallatai na mutane ba, domin daman suna faɗa malamai cewa sallolin nan guda biyar, guda biyu ana son jinkirta su. Me yasa? Saboda aikin manzo Allah ya nuna haka, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana jinkirta da sallar azhar, haka nan yana jinkirta da sallar isha. Bari ma wata ran ya taba jinkirta da sallar isha, mun yi wannan hadisin a cikin Bulugul Maram, ya jinkirta sahabbai har suka fara bacci, har sai da sai na Umar ya je yana kwankwasa ƙofa yana cewa mutane fa sun fara bacci, an fara kashe fitilu, an fara rufe gida, ya Rasulullahi. Sannan manzo Allah ya fito ya ce wallahi innahu la waqtuha laula an ashuqa ala ummati. Yace wallahi wannan shine lokacin ta. Sannan sulusul awwal al akhir ma ya tafi, kamar kace wajen ƙarfe 10 ma ta yi. Manzo Allah ya ce wallahi wannan shine lokacin sallar isha, da ba dan kan matsanta al'umma ta ba, to da ba za a dinga yin sallar isha ba ma sai yanzu. Kaga ashe jinkirta tan an fi son sa. Eh, an fi son jinkirtawa sallar isha. Eh, an fi son jinkirta sallar isha akan yin ta da gaggawa. Shi zan ma ce wala ba sa an to akhara ahlu masajidi qalilan lici ma ina, saboda da mutane. Wa yukrahu an-nawmu qablaha, an ki mutun yayi bacci kafin sallar isha. Ba wai haramun ba ne, a an ki mutum ya bacci kafin sallar isha. Me yasa shari'a ta ki ayi bacci kafin sallar isha? Saboda kan mutum ya shantake yana baccin nan har lokacin ta na Ada'i ya fita a shiga lokacin qada'i. To shi sa ba a san ai bacci kafin sallar isha, ka bari ka sallar isha sannan kai bacci. Wal hadisu li ghairi shugulun ba'daha, haka nan an ki a zauna a yi zaman hira li ghairi shugulin, ba tare da wani shuguli ba, ba'daha, bayan sallar isha. Ba a so a zauna zaman hira bayan sallar isha sai dai li shugulin. Malamai suka ce me shugulin ɗin nan? Abubuwa da yawa. Shugulin nan karatu ne na ilimi za a yi, wani abu ne za ku tattauna da amfanin zaman rediyo ku, duk za a yi. A bako kai ka taya shi hira, wannan duk za a iya yi hira bayan sallar isha. Amma in ba wannan ba, kawai hira ta duniya ta kawai surutai, to ba a son yawan yi wato hira bayan sallar isha. An fi so da an yi sallar isha kuma kowa ya tafi gida ya je yi ibadarsa. In ibada za ka yi a gidan, in ma hira za ka je ku yi da iyali, domin wannan ita duk hira da kuke lada ake rubuta muku. Wannan kuma in ma ba tsoron, in ma ba ana ganin ba za a rubuta lada ba, ta iya yiwa ka ji tsoron ko a rubuta maka alhaki. Wata ranar sai da Aisha ta jiyo surutun sahabbai a wasu a waje, an yi bayan an yi sallar isha, ta aiko musu ta ce a gaya musu su tashi mana, in ma ba sa tsoron su zunubi, hirar da suke yi ba ta zunubi ba ce, to su hutar da mala'ikun da suke rubuta abin da suke faɗa mana, su je su ma su kwanta mana nan su hutar da su, saboda dai su tashin ba ta so dai a zauna zaman hirar, ta gaya musu haka. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Za mu maimaita karatu. Yace wa awwal waqtil asri, ya ce farkon lokacin la'asar, akhiru waqti zuhri, shine ƙarshen lokacin azhar, wa akhiru, ƙarshen sa, an yusiru zillu kulli shay'in mislihi, ino kowane abu ta zama misalin sa guda biyu, ba da zilli nisfin nahari, bayan an fitar da zillin zawali na tsakiyar rana. Wakila, wani kaula aka ce idan staqbalat shamsa, idan ka fuskanci rana, biyo waje ka da fuskarka, wa anta qa'imun, kana tsaye, gairu muna kisra a saka, baka sun kui da kanka ba, wala muda adiyan lahu, wala baka sun kui da idanuwarka ba, fa in nazarta ila shamsi, idan ka kalla zuwa rana, bi basarka, da ganinka, faqad dakhala alwaqtu, lokaci ya shiga. Wa in lam tarha bi basarika, in ba ganta da idanka ba, falam yadkhul alwaqtu, lokaci bai shiga ba. Wa in nazalat an basarika, in ko ita rana ce ta sauka a idanuwarka, a ganinka, ba ma kai ka kalle ta, faqad tabakkal dukhulul waqti, haqiqa cikar tabbata shigar lokacin yayi. Wallazi wasafa Maliku rahimahullahu, abin da imami ya wasafa